Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zaman Idda, kashi na 5, na marubuciya Zara Bukar, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ajiye mishi wayar ta kan hannun kujera, har sannan fuskar ta da murmushi ta fuskance shi. Duk da wani irin duka da zuciyar ta ke yi, ta kaɗu matuƙa, amma tasirin su ya hana kaɗuwar ta bayyana kanta ta bayyana a fuskar ta. Zura mata ido yayi, ganin tana motsa laɓanta alamun son yin magana. Ki yi magana, ki faɗi abin da ke ranki mana. Ni na ci dubu sai ce to ke kam na rasa wace irin karyan mace ce. Uwarki ce fa nan, ita ce mijinki ya haike mata, amma babu wani yunkuri da kika yi. Anya kuwa akwai zuciya a kirjinki? Ya karasa yana kaiwa saitin zuciyarta wani irin duka. Ta ji zafin dukan, amma duk da haka ido kawai ta tsirawa Nasir. Ba ta son yanke mishi hukunci, akwai tambayoyi da yawa a bakinta. A hankali ta kau da kanta ta ce, ba zuciya ce ba kirjina ba, Hubbi. Ina mamakin abin ne. Na san ba kai ba ne, wallahi ina tunanin laifin da ne wa mutane suke so dole sai sun munana sunanka a idona. Na san ka, na san waye kai. Haka nan ba za ka aikata abubuwan nan ba. Zancen wannan bidiyon ban yarda ba, ban yarda ba, ba kuma zan taɓa yarda cewa kai ne akan ummana ba. Ka wallahi ba ma ita ba ce. Kar ka manta fa umma yau kimanin shekarar ta 3 hannun waɗanda suka sace ta. Ina ka ganta? Na sani wannan sharrin kwamfuta ne. Ka wallahi ko da gaske zan maka uzuri, na tabbata ba za ka aikata hakan ba, ba tare da wani dalili ba. Na yafe maka, don Allah kai ma ka yafe min. Ina son ka, san da nake da tabbacin da shi zan je kiyama. Na tabbata wannan ita ce jarrabawa ta. Don Allah kar ka ce za ka yi amfani da wasu abubuwa don ka nesanta kanka da ni. Wallahi ko mutum ka yanka a gabana ka dafa naman ka cinye, Nasir, ba zan taɓa daina son ka ba. Ta ƙarasa maganar tana fashewa da wani irin kuka. Kasake yana kallonta. Anya ko Nuriya ce kuma tana cikin hankalinta? Shi kam ya fara tsorata da wannan sanda take ikirarin tana mishi. Amma duk da haka bari ya karasa amfani da damar shi don ya yakice ta a rayuwar shi. Damƙo fuskar ta, idanuwan shi sun yi jajire, ce, ke, ki kalle ni, dan ubanki ki kalle ni, wace anya a dangin ku kuwa babu mayu? Anya wannan matar ita ta haife ki? Ina tantamar in dai ita ta durƙusa ta haife ki, bana jin ma da aure na sunna ta haife ki, dan duk ɗan halak ba zai fifita soyayyar wani banza akan ta mahaifiya ba. Ya matse mata baki cike da mugunta, ta rintsa ido tana ƙoƙarin yin magana. Ganin ya saki fuskar yana jiran jin me za ta ce, ta sauke numfashin wahala, sannan ta share hawayen fuskarta. Ta ce, ba laifina ba ne Nasir, don Allah ka daina hukunta ni akan abin da bani da iko da shi. Ka sani ina son ka. Ban hana ka ƙarin aure ba, ina goyon bayan duk wani abu da zai saka ka farin ciki. Shi yasa na mallaka maka duk abin da yake mallaki na. Sauran gidan nan shi ya rage min da muke ciki, ka sani shi ma tuni na baka shi. Sanin kawai ya rage. Dan Allah zan yi sanin yanzu na fanshi kaina da shi. Na tabbata za ka yi farin ciki. Sannan duk sharaɗin da za ka saka mini a zaman mu na yarda, wallahi zan bi. Matuƙar zan dinga ganin ka kullum ya fiye min komai, musamman idan kana cikin farin ciki. Shi kan dai kila a wannan gabar Allah ya isa zai ce da ita. Domin kuwa Habib ma ya dace wa Allah ya isa, domin wannan abun ba na lafiya ba ne. Ajiyar zuciya ya saki, ya saka hannu a aljihu ya zaro wata takarda da ke a ninke. Ya miƙa mata haɗe da cewa, kin yi kuskure Sa'ada. Tun farko da kika aminta da ni ban taɓa son ki ba. Asali ma akwai dalilin shigowa rayuwarki da na yi. A yau kuma aiki ya kammala. Zancen gida kuma da kike yi, duk abin tuntuni dama ai gida ya zama nawa. Takardu suna guna. To kin ga ko da sani ɗinki ko babu, gida ya zama nawa, ki je ki tsinci abin da zaki tsinta ki bace min da gani. Na sake ki saki ɗaya. Ki san inda dare yayi miki, dan a gobe za a fara gyaran gida. Next week kuma Binti za ta tare. To bana buƙatar jin hucin numfashinki ko da a ce a layin nan ne. Ki bace daga duniya ta, na sallame ki. Sai dai zan miki kwatancen inda zaki tsinci gawar tsohuwarki. Ki je ki ɗauke ta ku bar garin nan. In ba haka ba wallahi sai na ƙarasa ɗaiɗaita rayuwarki. Kalmar sakin kaɗai ta shiga kunnenta, amma Bayan shi babu wata kalma da ta yi gigin bi ta kusa da kunnenta. Yanzu ta tabbatar ashe ba hasashen banza ta yi ba. Ashe abin da zuciyarta ta faɗa mata gaske ne. Nasir giya ya sha. Don wannan aikin kam sai kamar uwar laifi ko kuma ya haɗu da matsalar taɓin ƙwaƙwalwa. To ta ma fi yarda da wannan tunanin, Nasir ɗinta ba zai taɓa gigin nuna mata takarda mai ɗauke da baƙin rubutun saki ba. Ina! A hankali ta fara ja da baya tana ƙoƙarin tashi ba tare da ta karɓi takardar ba. Dole ne ta je ta samu malamai su zo su yi wa Nasir ruƙiya ko ya da hayyacin shi. Ta miƙe zumbur, jikinta na wani irin karma, bata damu da ko mayafi ko ɗaukan takalmi ba. Damuwarta Nasir ne kawai. Ta juya da niyyar rufar ƙofa, ya sa mata kafa ya taɗe ta, nan ta faɗi rikici ba ƙasa. Alhaji Ma'aruf ya iso gida lafiya, inda ya zo ya iske wani ƙarin tashin hankalin na mutuwar mai gadin shi. Mutane sun taru ana ta'ajibi da kuma taraddadin irin wannan mutuwa. Duk mutane sun yi jungun-jungun. Gidan su Hunaifa kuwa ba ƙaramin tashin hankali jin zancen dawowa Alhaji Ma'aruf suka shiga ba. Duk wanda ka kalla ya fige, sun yi zuru-zuru. Ga wani ƙarin tashin hankalin jin zancen mutuwar mai gadin gidan, wanda kamar wuta haka zancen yake ƙara ruruwa. Tuni kuma sai lissafin wasu ya fara canjawa. Masana sharhi da 'yan jarida midiya suka samu abin yaɗawa. Tashin hankali ya yi yawa, Alhaji Ma'aruf ya rasa yadda zai yi. Dan dai duk binciken da aka yi ya nuna cewa guba mai gadi ya sha a lemo. Kai na fa ya ɗaure jama'a. To kowa dai yana tofa albarkacin bakin shi akan lamari. Tuna an kira 'yan uwan mai gadi sun zo an yi mishi sutura, an miƙa shi gidan shi da gaskiya. Ɓangaren Karima kuwa ran ta fes, labari ya canza salo a wannan gaɓar. A daidai wannan yanayi so take zargi ya ɗarsa zuciyar mutane. So take shakku da kokonto ya samu zama a kwakwalwar mutane akan Alhaji Ma'aruf. Wataƙila a wannan gaɓar ta daƙile duk wasu masu gigin ba shi auren 'ya'yansu, ko a barta ta huta da gutsuri-tsoma da ya yawa. Yasa ɗan sandan nan bai samu damar dawowa cikin gidan ba. Bata ma damu ba, tunaninta ɗaya dalilin dawowar Alhaji bai sanar da ita ba. Zumbur ta miƙe bayan wani ɗan tunani da ya faɗo mata cikin zuciya. Zagaye falon ta fara, hannunta goye a bayanta. Murmushi ta mai ma'anoni da yawa ta fara zancen zuci. Tabbas lokaci ya yi. Wannan ce gaɓar da za ta bankaɗo wasu sirrika. Ta san za su girgiza zukata, lokacinta ne da za ta yi kwanton ɓauna. Ta ɗaga hannu sama ta ce, "Ya Allah, ka saba bani dama da nasara akan komai. A wannan karan ma ka bani nasara in cimma burina. Ka rufa min asiri a duniya da lahira. Dama na san makomata." Ta sauke hannu tare da wata irin ajiyar zuciya ta nufi bedroom ɗinta cike da sassarfa. Kallon ce ta kalle shi, ya dariyar takaici sannan ya ce, "Na rasa wace irin mutum ce ke, ban san wace irin cushasshiyar ƙwaƙwalwa gare ki ba. Na faɗa miki ni ne Nasir, ni ne da hankali na, babu uban da ya min asiri. Ƙwarewa ce kawai a iya shi'umanci. Ki yarda ko kar ki yarda, na faɗa na sake ki. Bayan na ya galgala gyatumarki na kuma kashe ta. Bana tsoron duk abin da zai biyo baya, domin yanzu baki da sauran abin da zaki yaƙe ni da shi. Abu guda da baki sani ba, ni ne silar rashin haihuwarki. Da hannuna na saka hannu a takarda aka cire miki mahaifa. Ni nan ni na ɗauka na je na jefa wa karnuka suka cinye gudun karki haihu ki mutu ki bar min tarnaƙi. Ke ɗin nan baki da maraba da fankon ashana. Ki roki Allah ki yi tsawon rai. Ki yi tsawon rai. Kar ki mutu yanda zaki ga yanda duniyar za ta canja miki. Wannan dukiyar da kuka tara ta zame muku babu komai. Zan haifi 'ya'ya ni da matata mu shana da dukiyarki. Ke kuma sai dai ki kalla, kin zama 'yar kallo. Ya ƙarasa magana yana raba jikin shi da nata a kyamace. Ta ɗan sulale gefe ta dafe kanta da ke mata wani irin ciwo, zuciyarta ta fara wani irin zafi. Hawaye suka fara abin kuncinta, ta durƙusa a hankali ta kama kafafuwan shi. Ta ce, "Don Allah mene maka? Wani irin laifi na aikata maka haka da zafi? Dama so yana zama ƙiyayya ne? Dama so yana zama ƙiyayya? Wallahi duk abubuwan nan da ka aika lissafa ka aikata min ba su taɓa su ɓata min rai ba. Ban ji zafin su ba kamar kalmar sakin da ka furta da bakinka cewa ka sake ni. Wallahi ni da abin da kai min na yafe maka, wallahi har yanzu baka yi min laifi ba. Baka laifi a gurina Nasir. Na tabbata ban da zuciya a kirjina.
Kamun komai, amma dan Allah kada ka ce za ka haramta min ji da ganinka. Na amince ka sake ni, ba zan tilasta ka ka mai da ni ba tunda baka so na. Amma dan Allah kai min alfarmar zama a gidan nan. Ka bar ni in yi zaman idda a gidanka, ko da a West Quarters ne. Zan zauna. Wallahi ko da ɗakin mai gadi ka ce in zauna na amince, in dai zan dinga ganin kyautawa ka in ji kamshin turarenka. Wallahi hakan zai fi min komai. Ta ƙara da wani irin kuka da ke fitowa daga cikin zuciyarta mai ban tausayi. Kasake yayi yana kallon ta, so ake ya tuno abu ɗaya wanda zai sa ya tausaya mata ganin irin kukan da take yi. Wani ɓangare na zuciyar shi ya sako mishi wani dogon lokaci can, wasu shekaru da suka shuɗe. Dafe kunnen shi da ƙarfi jin kalmomin na maimaita kansa a kunnen shi kamar yanzu take furta su. Na tsane ka Badaru, wallahi komai kalar mummunan fuska ka bana ƙaunar ganin gifta shi ta gefen da nake. Zan iya watsa maka fetur in cinna maka wuta da hannuna. Ka cika naci, ka fice ka kauce daga rayuwata kafin zama sanadin wulaƙanta rayuwarka. Ido ya rintse da ƙarfi, zuciyar shi ta fara wani irin zafi kamar ana rura wuta a ciki. Tuno abin da ya biyo bayan furucin na Sa'ada a lokacin ya sa bai san sanda ya fincike kafar shi ba. Ya wani irin mugun bal da ita, a fusace ya miƙe bai koyo ba. Bai kula da halin da take ciki ba, ya nufi sama da sauri yana share wasu hawaye da suka makale a kwarmin idon shi. Bayan ta ta dafe haɗe da fasa wata irin ƙara, kanta ya bugu da center table ɗin da ke tsakiyar falon. Ta rintsa ido tana neman ɗauki daga gun Allah. Lokaci ɗaya kyakkyawar mu'amalarta da masoyinta ta juye ta zama zallar ƙiyayya. Bata san me ta aikata mishi ba, bata san me ya dace a ce ta yi ba a yanzu. Burinta ɗaya ya furta mata kalmar ya amince da zamanta a gidan. Ta tabbata da wannan damar za ta sake kutsa a cikin rayuwar shi a karo na biyu. A hankali ta ɗan miƙe tana matsa ido. Bayan ta ta ji ya amsa, ta dafe gun. Babu shakka Nasir ya mata rauni. Amma ba shi ne a gabanta ba, burinta ta ji nashi magana. In ya so ta je inda ya ce gawar ummanta na can, ta je ta ɗauko ta a samu a yi mata sutura. A hankali ta tuno kalaman da ya faɗa mata da kuma bidiyon da ya nuna mata. Ta ɗan rausayar da kai a fili ta furta, "Allah ya ji kanki Umma, ke kuma kalar naki sanadin kenan na zuwa kiyama a dalilin mijin yarki. Ki yi haƙuri ki yafe min, ba laifina ba ne. Laifin zuciyata ce da ta kasa bambance min daidai da akasin hakan, wanda zan iya yin ba zan iya yin komai ba sai dai na yi haƙuri. Da zan iya yin komai sai inda ƙarfi na ƙare akan kowaye wanda ya miki wannan kaskancin. Amma a daidai nan zuciyata ba ta da ƙarfi. Ba ta da tasirin hukunta Nasir. Ki yi haƙuri ki yafe wa tilan yarki da ta kasa yin wani yunƙuri akan mutuncinki da rayuwarki bayan ke kin sadaukar da komai a kanta. Ki yafe wa Nasir Umma, na san tabbas yana da dalilin yi miki hakan. Allah ya haɗa mu da alkhairi." Ta ɗan fara jan kugunta a hankali tana dafa kujera, ta miƙe ta nufi sama tana dafe bango, ɗaya hannun kuma dafe da bayanta. Yana ƙarasawa ya shiga ɗakin da ke farko da sauri-sauri ya maida ƙofar ya rufe ya nufi gado. Ya ɗan ɗofa na kugun shi akai ya haɗe kanshi da gwiwa ya fara wani irin kuka mai tsuma zuciya. Wasu shuɗaɗɗun abubuwa suka yi ta girma mishi, ya rintsa ido da sauri. Tuno sanda aka kwara mishi ruwan zafi da yanda fatar shi ta sabule, amma a haka mahaifin shi ya wurgo shi ƙofar gida ya watso mishi kayan shi. Ya ɗan tsagaita kukan yana hango murmushi a fuskarta ita da mahaifiyarta da kalaman da suka furta a lokacin. Ita fa dama rayuwar nan haka take, iya ruwa iya ruwa iya fidda kai. Kowa iya allon sai ya wanke. Yanzu wa gari ya waya. Ka yi kuskurewa ya faɗa maka cewa za ka iya ja da ni? Da ka bi ni ka ba abin da na ce, da yanzu kana nan cikin gatanka. Kana ji kana gani agola za ta rayu a gidan ubanka. Kai kuma a lokacin wataƙila kana cikin bola ko ƙarƙashin gada. Ga jinyar ƙuna wacce ƙarshe ta riɓe maka a yanke shegiyar kafar nan taka. Kaga shikenan, ga muni ga dungulmin kafa. Babu nasara ja da ni. Shi kanshi uban naka a tafin hannuna yake. Ina maraba da kai a duk sanda ka canza shawara. Aikin ba wani mai wahala ba ne. Ta ƙara faɗa tana kashe mishi ido guda. Ya sauke ajiyar zuciya ya sauke tunda mai ita yar ta furta a lokacin, duk da zafin kunar da azabar da yake ji. Ga kudaje da suke bin kunar, amma kalaman kamar a yanzu take faɗar su. Ga muni ga bakin hali, to ya kaga wasan?
Na tsane ka Badaru, kullum ina faɗa maka wallahi ba dan ina tsoron alhakin ɗaukar rai ba, da da kaina zan kashe ka. Dube ka da Allah, kamar ni ka ce za ka yi soyayya da ni. Kai ka ma san wasa ne, ka rubuta ka ajiye har duniya ta naɗe, wallahi ba za ka taɓa aure ba. Kai ko da ka yi, ni zan maka sanadin da ba za ka taɓa haihuwa ba. Ka yi kuskure kiran mahaifiyata juya da kai. Saboda gani ta haife ni, amma duk da haka juya take a idanuwanku. Zan tabbatar da cewa tsohonka ya ci gaba da amsa wannan sunan domin sai na lalata ƙwayayen haihuwar shi. Idan ka kuma ganin an haihu a gidan nan, ka ce ba suna na Sa'ada Mustapha Fakka ba. Ta tufa mishi yawo a fuska ta juya ta yi gaba, duk da a lokacin ba za ta wuce shekara 14 ba, amma cike da salo ta tafi tana girgiza mishi jiki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.